Bayan kwashe watanni da dama ana fuskantar koma baya a fannin tsaro a tarayyar Najeriya ne aka samu wannan ci gaban. Bisa nazarin da cibiyar ta Beacon da ke sa ido da tattara bayanan sirri da suka shafi tsaro ta wallafa. Rahoton da ya gano cewa a cikin watan Agustan da ya gabata an samu ci gaba, inda yawan mutanen da ake kashewa a dalilin rashin tsaron suka ragu da kashi 8.61, yayin da a fannin garkuwa da jama'a nan ma aka samu ragowa na kashi 9 cikin 100. Shin me ya haifar da wannan ci gaba ne da aka samu a wannan wata na Agusta, kuma me wannan adadi ke nunawa idan aka kwatanta da abubuwan da ke faruwa? Dr. Kabir Adamu shine shugaban cibiyar Beacon da suka gudanar da wannan nazari tare da wallafa ci gaban da aka samu. Ya ce tun watanni 3 da suka gabata suka fara ganin wannan ci gaba.
A watan Yuli guda 564 ne suka auku. Sai kuma a watan Agusta ɗin muka ga 545, ragin kashi 3.3 a cikin 100. Muhimmin abin ma dai wanda muke a fahimtar mu ya jawo wannan tasiri shine ingantaccen bayanai, tattara bayanai da tantance shi wanda suke wato intelligence kenan, da kuma ga alama sun samu na'urori wanda ke taimaka musu wurin kai hare-hare, sukan kashe manya-manyan 'yan bindiga da wayanda suke ikirarin ta'addanci.
Amma mutanen da ke yankunan da aka fi fama da rashin tsaro musamman a jihohin Zamfara, Katsina, Kaduna da ma Naija, shin me suka gani ne? Da farko ga shugaban karamar hukumar Batsari, Honorable Munir Ma'azu Ruma, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da aka fi fama da wannan matsala a jihar Katsina.
To alhamdulillah, duk wanda ya je Batsari zai ga canji ba ɗan kaɗan ba, saboda yanzu daga ko'ina cikin Najeriya ana zuwa kasuwar Batsari a kai dabbobi, a sau dabbobi.
Sunana Hafizu Balarabe Gusau daga jihar Zamfara. Hakikanin gaskiya, a ɗan tsakanin nan an ɗan samu kyautatuwar al'amuran tsaro kamar yadda muke gani.
A 'yan watannin nan dai an ga karuwa ta cimma yarjejeniyar sulhu a tsakanin al'ummu da ke fama da matsalar 'yan bindigar daji, musamman a jihohin Kaduna, Katsina da wasu sassan jihohin Zamfara da Kebbi. To sai dai ga Dr. Sama'ila Balarabe, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya bayyana fahimtarsa akan sauƙin da aka samu musamman ma dai a jihar Katsina da yake zaune.
Za a iya cewa wannan yana da nasaba da ƙoƙarin da su al'ummomi ke yi musamman a yankin da ake kai wannan hare-hare, suke sasanci da 'yan bindiga. A watan da ya gabata an samu sasanci a wasu ƙananan hukumomi daga baya, kamar ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ƙaramar hukumar Kankara, wanda suna ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi masu fama da rashin tsaro musamman a wannan yanki na jihar Katsina. Amma in ka ɗauki gaba ɗaya, kamar ƙaramar hukumar Jibiya wadda ta samu ta yi wannan sulhu da su 'yan ta'adda, ba a samu rahoton hare-hare ba kusan watanni 8 da suka gabata.
Samun sauƙi na rashin tsaro da aka kwashe shekaru yana fuskantar Najeriya muhimmin ci gaba ne a yaƙi da wannan matsala, abinda ƙwararru ke bayyana buƙatar ci gaba da yi wa matsalar taron dangi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.